Na ila na ƙara dawowa sai game da al'amari na mallaka. Idan mace tana so ta mallaki namiji ko namiji yana so ya mallaki mace, amma abin an yi an yi, an buga an buga ya gagara, ko matar da ita da mijinta ba sa zaman lafiya, to ana iya musu wannan aikin. Insha Allahu idan aka yi, to za a samu rinjaye sosai. Ana samun wuƙa. Idan aka samu wuƙa, sai a rubuta ya ƙaharu, amma wuƙar mai kaifi ɗaya ake rubutawa ya ƙaharu a jikin mai kaifi ɗaya. Sai a buɗe ha babbar. Idan aka buɗe ha babbar, sai a saka sunan mutum, a saka sunan mutum. Idan aka saka, sai a samu irin mangala. Idan ka samu mangalan nan, sai ka cika da garwahi, sai ka ɗora wutar. A idan ka hura da wuta a ciki, ka rura wuta sosai da garwahi, sai ka ɗauko wannan wuƙar, sai ka kifa a kayi wurin rubutun ya kalli wutar. Sai ka yi wurdin ya ƙaharu 12,000 tsawon kwana 3. Insha Allahu idan ka yi haka, komun hatsabibancin mutum, yanda wutan nan za ta ƙona, to haka shi ma zai ji kamar ana rura mishi wuta a cikin zuciyarsa. Insha Allah wannan sirri mujarrabi ne. Ni ne naku mai turakar Yasin, wanda aka fi sani da sirrin Rasulullah. Lambar wayata ita ce 070 1997 1898. A insha Allah muna ba da lambar waya saboda yanayi na jama'a da suke ɗan muna kutse, shi ne yasa muke ba da lambar wayan ba don komai ba.